Ko ma menene kake ma jam'iyya, kowa ya san alfarman da kake ma jam'iyya, kowa ya san whatever dedication you have in the party. Eh? Kuma muna yaba maka, kuma muna godiya ga irin abubuwan da kake yi. Dalilin da ya sa ma kenan yanzu nan aka yi shawarar cewa za a baka kujerar minista ko kuma na ambassador, duk wanda kake buƙata za ka samu. Kai ne bai yi ba ko kuma jam'iyya?
Nusa, na so ne don Allah a bani dama zan yi shawara.
Sai kika zo kika zauna nan kuma ke kaɗai.
Alhaji, dawowar Munsun ɗin nan ne yake damuna.
To ai ni ba abin da yake damuna ba kenan. Sanin dalilin dawowansu ga abokanan gabanmu shi ne ke damuna.
To yanzu Alhaji, menene abin yi?
Ko za mu samu masa bari Allah zai kawo mana sauƙin abin insha Allah.
Amin.
Bari ya dawo.
Ranki daɗe, na gajiya.
Distinguished Senator, Allah ya ja zamaninka.
Wane mutum, ranki daɗe.
Wani abu yana faruwa a halin yanzu. Shi yasa kake buƙata ta. Na cinka daidai?
Haka ne, ranki daɗe. Wato ranki daɗe, ina da ƙorafi. Saboda wato wani yana so zai dawo jam'iyya ake so hana ni takarata.
Da kujerarka ta sanata da jam'iyya, wanne ne tafi muhimmanci a wajenka?
Ranki daɗe, kowane yana da muhimmanci a wajena. Haka nan jam'iyyar mata da muhimmanci a wajena.
To menene korafinka?
Yawwa, ranki daɗe. Abin da nake so, ranki daɗe, da Allah ki sa baki a bani dama in ci gaba da takarata.
Jam'iyya ta tuntuɓe ni kafin a yanka hukunci a kanka. Idan kuma kai haƙuri, ka kuma bi umarni, za ka ci riban yin haka a gaba. Yanayin fuskanka ya nuna za ka amince, kuma jam'iyya za ta yi farin ciki da yin haka. Kuma jam'iyya za ta yi farin ciki da amincewanka. Zan shiga, ina da meeting da chairman. Idan akwai wani bayani, za mu yi magana daga baya, please.
Shikenan, na gode.
Thank you.
Kawo a ƙara musu.
Bana na ga wani guda ɗaya ne, ina gani kama ba shi da lafiya kuma. Karo karo karo, zuba buga musu su samu su sha. Ci abinci na su wannan. Ka buga shi ka ci abinci, kana wani kuke Ina gani wanci ne ba lafiya.
Ka ƙara musu ruwa. An ƙara musu.
Karfin an ba su.
To ka janyo ƙofar saboda su ji daɗin cin abinci.
Shi ma wannan kaza shi yana yanga da yawa wallahi. Kai. So you see, yanzu me muna ciki kenan?
Wai ya maganan makarantar Musa ne, karatun Musa ne?
To, magana Musa yana nan, yana nan, ba wani abu.
Yana da ƙoƙarin karatu. Ba na son burinsa ya mutu. I want him to be well educated person.
Yes, nima this is my hope. Ina da wannan burin sosai. Amma problem din yanzu Musa ba zai iya fara karatu ba.
Why?
To, gaba ɗaya jami'a da malaman jami'a sun tafi yajin aiki. Kin ga ba magana karatu. Sannan su in ma in ana karatu duk ma, to admission ma shi kansa zaman kansa yana. Sai ka san wani, dole sai ka san wani. Ka bi hanya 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 ma hanya za ka samu admission. Saboda yara sun yawa all over, ɗalibai, students very plenty. Ina gaya miki. And worst part of it, malaman ma ba kwararru ba, sannan babu kayan aiki ma a makaranta yanzu, ana ta wahala.
Abubuwan ne sun marasa daɗi sun yi yawa. Abun ba daɗi sun yi, abubuwan sun yawa.
To ba dole ba, ba dole ba. Kasa an jan danka shi a hannu useless people. Mutane da san mutunci mutane ba gaba ɗaya. Corrupt people, ina gaya miki. Sai dai su kwashi kuɗin al'umma, su kwashi kuɗin al'umma zai su cinye. Come on, asibiti yanzu in kin je, corrupt practice ya shafe ko'ina. Sai ka ba da kuɗi sannan za a yi baka quick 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 ka gama da kai ka tafi. Abin ba daɗi. More so Ki ma san wani abin haushi ba. Yanzu imagine kuɗin wani abin kaza, wannan dusar an kara kuɗi, kaji an ya kara kuɗi. Sai ka rasa ya talaka zai ji daɗi ya san ma wai akwai gwamnati ma a ƙasar nan.
To yanzu dai ya za a yi kan Musa ya samu matsala a karatunsa?
No problem, ba sai samu matsala ba, amma bari I will see what I can do. I will see, I will see. Zan je duba ga mu je mu bi wani wanda yake da dan ido a cikin harkan karatu. In muka same shi kawai, to in Allah ya sa an samu shi kenan. Ina gaya miki, a lokaci muna makaranta nan ba mu san strike ba, ba strike. Ga malamanmu Turawa, ga kayan aiki. Ina gaya miki, karatu comfortable. But that was then.
Musa, na taho maka da labari mai daɗi.
Wow, ina jin ki.
Na yi research ɗin makarantun da ka ce na yi.
Really?
Yeah. Na yi search ne a African universities, Nigeria, Uganda da Sudan.
Wow, that's really awesome. So wanne kika zaɓa a ciki?
Ban zaɓi ko guda ɗaya ba gaskiya a cikin.
To, okay. That's cool ai. Ba damuwa.
Musa, ka kunna mana TV mana.
Wa, ni na kunna wannan TV? Ina, wannan TV da kike gani, mai ita ne kaɗai yake kunna ta ya kalli stations and news ya kashe kayansa. So, ni ban da access to wannan TV.
Musa, ya magana admission ɗinka kuwa?
Ya, kin san JAMB ɗin da muka yi bata fito ba. Kuma ma ASUU suna strike. So duk wani bayani na admission sai ASUU sun dawo strike, an yi resuming schools, sannan za mu iya samun admission.
I believe in you, Musa, and I'm sure that you are going to pass your exam.
Then why?
Because Musa ne ya rubuta exam ɗin da hannun shi, ba wani ba.
Kina da issues.